Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙaddara ce kashi na 35. Duk abin da suke yi, Momi na kallon su. Murmushi ta ce, "Oh, yaran zamani kenan. A gaban iyaye ake yi wa mace kiss. To Allah ya shirye ku." Hanan da su Shamsiya ruwa suka kawo wa su Umma da kayan marmari tukuna. Ilham ta kira mai mata girki ta zo ta musu girki. Hanan ta ce, "Kai anti, ai ba sai kin ce ta zo ba. Ta musu ba mu ma za mu iya ba." Murmushi Ilham ce ta ce, "Babu wani abu, kun zo da gajiyar hanya, ta ya za ku iya girki?" Hanan ta ce, "To shikenan." Shamsiya ce ta ce, "Umma, Mami, wannan ita ce matar wanda Hanan za ta aura, wallahi tana da kirki sosai." Cike da mamaki suke kallonta, Umma ta ce, "Kai yar nan, Allah ya miki albarka kuma Allah ya baku zaman lafiya a tsakaninku." Cike da jin daɗi Ilham ta ce, "Amin ya Allah Umma, nagode." Hira suka rinka yi, Momi sosai take bin gidan da kallo, babu abin da ya canza sai gini da aka sake a gidan. Sosai take kukan rabuwa da mijinta abin santa, amma dole ta cire shi a ranta tunda tana auren wani. Ana gama girki aka kawo nan babbar inuwar rimin. Hanan ta yi musu bismillah aka soma cin abincin. Suna gama aka ci gaba da hira sosai. Hanan ke cikin farin ciki ganin ta zaune da dangin mamansu. Siman Hotel Paris ya kai su, ya siya musu abinci suka ci tukunna suka yi wanka, kowa ya kwanta don huta gajiya. Imam dai ya kasa baccin, sai juyi kawai yake yi, ya rasa me yake mishi daɗi. Sultan da ya kula da yanayin ɗan uwan nashi ya ce, "Wai Imam, lafiya na ganka a cikin damuwa?" Limshe ido ya ce, "Kai dai bari, takwara. Takwara na caza min kai, ta hana ni sukuni wallahi." Da mamaki a fuskar Sultan ya ce, "Ban gane me kake nufi ba, wani abin ta maka ne?" Imam ya ce, "Ta ce wai idan muka koma gida, gidana za ta bari har abada ta koma gidan Umma tunda na canza hali. Ni kuma na canza halina, kai yanzu baka gani ba hakan ba?" Sultan ya murmushi ya ce, "To subhanallah, ai kuwa zan yi wa Sweetie magana take ba ta baki dan ta zauna, kuma gaskiya na ji daɗin canzawarka sosai. Kai yanzu baka fi jin daɗi ba a yanzu da lokacin baya? Ai gara ka dage ka dawo normal mutum kamar kowa." Imam ya ce, "Insha Allah zan dawo kamar kowa. Baba direba ma ta sa na je na bashi haƙuri, kuma ya haƙura, na ji daɗi sosai." Lokacin Sultan ya ce, "Yauwa, masha Allah, ka yi haƙuri, zan yi wa Sweetie magana za ta zauna." Sosai Imam ya ji daɗin kalaman Sultan, don haka ya saki ran shi ya kwanta. Washe gari sai Imam suka koma Togo suka bar su Umma, sun ce sai a nan gobe, ana gobe ɗaurin aure za su dawo. Fatan alkhairi baba ya musu har bakin motar da za ta ɗauke su ya raka su. Sai da ya ga tashin su tukunna ya koma gida. Saba ne zaune sun yi jugum jugum suna son su ji an ce musu Jamil ya farka. Wata nas ce ta fito daga ɗakin ta ce, "Ranka ya daɗe, Oga Jamil ya farka." Ai yan rige-rige suka yi, Ammi da Abba da Kabira har da Usman. Suna shiga suka gan shi zaune ya limshe idon shi, sai maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yake yi. Jin an buɗe ƙofar ne ya saurin buɗe idon shi, kamar ya samu TV yake bin su da kallon rashin sani. Ɗaya bayan ɗaya Ammi ce ta ƙaraso da sauri tana faɗin, "Alhamdulillahi, sannu Jamil, ka tashi, ya jikin naka?" Abba ma ya zauna a gefen shi yana mashi sannu tukunna sa Usman. Usman cike da damuwa yake kallon Jamil saboda yana tsoron ko yayin nashi ya samu matsala ne. Jamil ya kalle su ya ce, "Dan Allah nan a ina nake? Ku kuma su waye ku? Ku bani amsa, ina so na koma wajen matata da 'yata." Tashin hankali wanda baya sa maka rana. Usman ya ce, "Ami, shikenan yanzu ya Jamil memorin sa ya samu matsala. Kin ji ya ce wai mu su waye?" Ami cike da damuwa ta kalli Jamil ta ce, "Nan kana Indiya ne kuma mu iyayenka ne." Girgiza kai ya ce, "A'a, iyayena ai kamannin su ba haka suke ba. Ko dai na yi wani ciwo ne? Ni dai na san yan kidnapping sun sace mu ni da abokina. To amma ya aka yi na zo har Indiya? Ina kuma shi abokin nawa yake?" Abba ya tagumi ya ce, "Jamil, wannan amsoshin duk sai ka samu sauƙi za mu faɗa maka komai ɗaya da ya faru da kai, da yadda aka yi muka tsince ka har ka dawo Indiya. Yanzu idan muka fita kar ka nuna baka san duk wanda ya ce ma Oga Jamil ba, saboda da wannan sunan suka san ka, mu muka saka maka wannan sunan." Dafe kai ya ce, "Allah sarki, ashe sai da na manta komai na rayuwata. To baba, yanzu shekara ta nawa a wajen ku?" Abba ya ce, "Gaskiya za ka kai shekara 19 tare da mu." Zaro ido ya ce, "Subhanallahi, duk wannan shekaru ba akan hankali na yi su ba. Oh Allah, koya matata da 'yata suke?" Abba ya ce, "Ƙwarai kuwa, yanzu ya sunanka?" Kallon Abba ya ce, "Ni sunana Jibril, kuma ni ɗan ƙasar Benin ne cikin garin Kwatano." Abba ya ce, "To shikenan, yanzu mu je gida ka huta sai mu baka labarin komai." To kawai Jamil ya ce tukunna ya sauka, Usman ya taimaka mishi suka fito daga ɗakin. Duk inda suka wuce sai ga an rusuna ana cewa, "Oga Jamil, ya jikin? To Allah ya ƙara lafiya." Mamaki yake kama shi wai shine oga. Idan yana kallon su sai Usman ne ke amsa musu saboda shi tsananin al'ajabi ya cika mishi zuciya da ruhi. Sa'annan na shan gyara a wajen su Umma, ɗaki guda aka ware musu wanda mai gyaran jiki za ta ke zuwa tana musu gyara. Sosai suka ƙara kyau da ƙiba kamar ba su ba.
Momi kuwa ta je gidan Malam Kalamu ta gabatar masa da kanta. Ai kuwa Malam Kalamu ya yi farin ciki sosai, ya ta sa mata albarka da ta bashi kuɗi har naira miliyan 1 don ya kula da gidan shi. Matar Malam Kalamu ita ma Momi ta bata 100,000. Ai kuwa ta sha godiya sosai, sai da ta wuni a gidan tukunna ta dawo gidan su Hanan. Siman manya duk tunanin mijinta ya hana ta sukuni, tana so ta kira shi amma ba ta son me za ta gaya mashi ba. Shi yasa ta haƙura. Idan ta ga Sultana tana waya da Sultan, sai take kallon ta tana jin ina ma ita ce Imam ya kira kamar haka. Ita kuwa Sultana yanzu babu abin da yake damunta sai son soyayyar su suke ita da mijinta. Idan yana mata wasu kalaman sai ta ji kamar ta ce ya zo ya ɗauke ta su tafi gida. Sami na zuwa gida sai da ta kai Jibril har ɗakin shi ta ce, "Jamil, nan ne ɗakin ka tunda muka zo da kai, kuma duk abin da ka gani to mallakin ka ne, kai ka aje shi." Kamar wani sakare haka ya ringa kallon ɗaki yana mamakin wannan abu kamar almara. Ami ta ce, "Ka shiga kai wanka sai ka zo mu ci abinci." Murmushi ya yi wa Ami ya ce, "To zan yi." Fita ta janyo mishi ƙofar, shi kuma ya zauna bakin gado yana shafa kan gadon. Takumi ya ce, "O Allah mai iko, yanzu wannan ɗakin duk abin da na gani ni nake amfani da shi. Allah sarki Mariyata, ko yanzu wani hali suke ciki Allah masani." Ganin dai zaman ba shi ba ne ba mafita ya sa shi shigewa toilet don yin wanka. Sami zama suka yi a falo, kowa na tunanin zuci. Kabira ce ta ce, "Allah Ami, ki ce wa yaya Jamil kar ya tafi ya bar mu, ni fa na ɗauka kuka haife shi. Idan ma yana son ganin matar shi to ya je ya dawo da suna, sai mu yi zaman mu tare da su. Ni dai ina so ya zauna da mu, muna son shi, ko ya Usman?" Ta faɗa tana tambayar Usman da ya shiru. A jiya zuciya ya sauke ya ce, "Gaskiya dai ya dawo da matar tashi, ni ma na ɗauka ku ne iyayen shi, ashe ba haka ba ne ba, amma ai tare za mu je can ƙasar tasu." Abba ya ce, "I dama haka za a yi, ku bari dai ya fito a mishi bayanin komai." Suna nan zaune sai gashi ya fito, ya ƙara so ya zauna yana kallon su. Abba ya ce, "Ka fito, to zo mu ci abinci ko?" Jibril ya ce, "Anya zan ci abincin nan kuwa?" Kabira ta ce, "Haba yaya, ka fa saba cin abinci da mu, ka zo mu ci." Murmushi ya yi jin ta ce mashi yayanta. Ya ce, "To shikenan, mu je." Kan dining suka nufa, na aka soma cin abinci. Suna gamawa suka dawo falon, kowa ya zauna. Abba ya gyara murya ya ce, "Jamil, ka saurare ni da kyau, dama na san wannan rana za ta zo." Jibril ya murmushi jin sunan nashi sunan ɗayan nashi. Ya ce, "Ina jin ka, Abba." Abba ya ce, "A shekarun baya da suka wuce, ni ɗan asalin garin Maiduguri ne, aiki ne ya kawo ni nan ƙasar Indiya. Ina da mata ɗaya mai suna Ummar Salma, ga ta nan amin ku kenan. Yaran mu biyu a duniya, Usman da Kabira. Haka muka rene su cike da so da ƙaunar juna. Tunda muka dawo Indiya, sau ɗaya muka je ziyara gida a lokacin kasancewa ta likita babba. Wata rana sai Salma ta takura. Wata rana sai Salma ta takura dole sai mun je gida Najeriya. A lokacin Usman yana ɗan shekara 5, Kabira kuma shekara ta 2 lokacin. Sai na shirya mana komai muka tafi gida, jirgin mu ya sauka, dangi suka zo tarbar mu. Suna farin cikin ganin mu. Mu ma da murna muka zo ga dangin namu. Bayan mun je gida mun huta ne, sai muke zaga dangi ko ina muna kai ziyara. Wata rana muna tafiya akan hanya, mun je gidan wata kanwar mahaifiyar Salma, sai muka ga mutum kwance cikin jini a bakin hanya yana daga mana hannu. Da sauri na ja birki na tsaya, muka fito ni da Salma don ganin kowaye yake cikin wannan halin. Muna isuwa babu wani ɓata lokaci muka ɗauke ka ni da matata, muka saka ka a mota, nan muka yi asibiti da kai. Muna zuwa likitoci suka rufu a kanka, ana ceto rayuwarka ciki har da ni. Sai da muka tsaida jinin da ke zuba a jikinka tukunna aka maka ɗinki a kanka da ya samu babban rauni. Hankali na a tashe yake, bayan na auna ka na kamanta komai wanda ya shafi rayuwarka. Haka da fito ina zufa na zo na samu matata, na mata bayanin komai. Ita ta fi ni shiga da tashin hankali ma. Ta ce min kawai mu shirya tafiya jibi mu koma Indiya, a can za a fi kulawa da kai. Musamman idan ka dawo normal to sai mu dawo da kai gida. Haka na amince da shawararta don ba na son kowa ya san mun taimake ka a danginmu. Bayan kwana 2 muka shirya komawa Indiya, yan uwa suka rako mu airport. Kai kuma daga can asibitin nasa aka kawo min kai, aka saka ka a jirgi muka nufi taho Indiya. Sai da kai wata ɗaya tukuna ka dawo daga doguwar sumar da ka tafi. Daga buɗe idonka sai dai kake kallon mutane baka iya cewa komai. Hakan ta sa na dawo da kai gida, Salma ke kula da kai. Tunda ka ji Usman na ce maka Ammi, kai ma kake faɗa mata, ni kuma kake ce min Abba. A haka ake koya maka magana cikin cin abinci, karatun sallah, cikin ikon Allah har ka soma komai da kanka. Amma a ɓangaren karatu baka san komai ba, daga Fatiha zuwa Qul huwallahu ka sani, shi ma Salma ta koya maka. Islamiyya da boko na saka ka a nan ta manya, kuma duk abin da aka faɗa mana kana riƙe da shi. Cikin shekara 7 ka gama karatunka, ka sauke Alƙur'ani mai girma. Karatun boko kuma ka karanci likitanci, kana gamawa na buɗe maka babbar hospital da kuɗinka wanda ake baka kyautar su a school ɗinku da ma islamiyyar ku. Na ringa aje maka su a account bank ɗina.
Sai da suka yi yawa na gina maka asibiti da shi. Ranar ka sha murna, nan ka ci gaba da aikinka. Shi ma Usman yana gama karatun shi ka kai shi asibitin naka, kuka ci gaba da aiki tare. Hakan ya yi min daɗi sosai. Haka muka ci gaba da rayuwa cikin farin ciki da annashuwa. Ban taɓa gigin kai ka Najeriya ba ko da wasa. Idan za mu tafi dama kai ke cewa kake yi ba za ka je ba. Dama kuma ba mu so ka je. Ka ce za ka je sai mu barka a gida mu tafi. Dalilin dawowar memory ɗinka kuma accident ne kai, sai kuma aka ci sa'a kanka ya bugu, shine tunanin ka ya dawo. Abba ya ɗago yana kallon Jibril ya ce, wannan shine dalilin zamanka tare da mu, kuma Salma ta sa maka Zamil ne da shi kowa ya san ka a Indiya. Mu ma da a ce mun haihu da wuri to za mu iya haifar kamar ka. Jibril bai san lokacin da hawa yake bin kuncin shi ba, sai da ya ji Kabira na goge mishi. Ita ma kukan take saboda ita a tunaninta Jibril dan abban su ne, kasancewar sun ɗauki lokaci mai tsayi tukunna suka haihu. Jibril ya ce, gaskiya Abba, ban da abin da zan saka maka da shi a gidan duniyar nan sai addu'ar fata alkhairi da kuma gama da duniya lafiya. Na gode sosai da alkhairin ku a gare ni. Ban da bakin godiya. Yanzu kuke kira na da sunan da Ami ta sa min tunda ba wanda ya san ni da sunana, kuma hakan zai min daɗi in na tuna da cewa Ami ce ta sa min sunan nan. Shi ma zama ya bashi labarin komai na rayuwar shi da sace shi da aka yi. Tukunna ya ce, wannan ganin nawa da kuka yi a bakin hanya guduwa ce muka yi daga cikin dajin, amma sai da muka sha faɗa da masu tsaron mu har muka yi nasarar kashe su, shi da muka iso bakin hanya. Ni da na san na hangi hanya amma ban san komai ba sai yau ɗin nan. Yanzu ko ina abokin nawa yake? Ami ta ce, Allah sarki, ita ma diyar yanzu ko a wani hali suke ciki? Jibril ya ce, Allah masanin gaibi. Haka suka ci gaba da hira ana ba wa Jibril labarin ayyukan da yake na alkhairi da nasarorin da ya samu. Shi kuma na ta mamaki. A ɓangaren gidan su Hanan yau ne ɗaurin aure. Amarya ta sha ƙunshi da kitso sai zuba kamshi take yi. Su masu Iman duk an musu ƙunshi da kitso. Gida ya cika da yan uwa da abokan arziki. Kowa ka gani a gidan yana cikin farin ciki mara misaltuwa. A misalin ƙarfe 3 aka ɗaura auren Hanan da Faris. Ɗaurin auren da ya tara jama'a sosai. Ango Faris baki ya ƙi rufuwa sai murna yake yi. Yau dai burin shi ya cika, Hanan ta zama matar shi. A ɓangaren amarya ko sako na riskarta, ai ko ta rinka kuka tsoro falranta. Ita kuwa Sultana ji ce ta bata tausayi idan ta tuna azabar da ta sha a wajen Sultan, duk sai ta ji kamar ta yi wa Hanan kuka. Ita ko gogar sai dariya take yi wa Hanan, ta ce, ai wallahi sai na rama dariya da kuka mana ranar bikinmu. Ashe dai ke ma za ki yi kuka? Haba Amarsu ta ango. Tana faɗin haka ta kuma kwashewa da dariya har riƙe ciki take. Hanan kuwa duka duka ta kai wa Iman tana faɗin, mara mutunci, ai ni kaɗan na muku ba da yawa ba, shine ke haddar riƙe ciki. Iman ta ce, cas, wallahi sai na yi na more abuna, kuma dole gobe ki tafi gidan yaya Faris ehe, ko kuma yau na lallaba na cewa baba ke kika ci a kai ki gidanki yau. Kuka Hanan ta kuma saki ta ce, amma kuma har da sharri, dan Allah kar ki je, na san zaki iya aikata muguwa kawai. Ta ƙarawa kukanta ƙarfi. Dariya Shamsiya ta ce, kut, ke yanzu ko an ce ki je sai ki je, to tashi ki je ki faɗa mishi. Iman ta tashi ta yi ta ce, ai kuturi ake yi wa gayya ba wai hannu da ƙafa ba, yanzu zan je na faɗa mashi komai. Tana faɗin haka ta juya za ta fita a ɗakin. Da sauri Sultana ta junyo ta ta ce, wannan fa ba hankali ya ishe ta ba, sai ta je ta faɗi, mu je kunya, ita kuma babu ruwanta ba a mata gatsi. Dariya Nasiba ta yi ta ce, o Iman masifa da rigima, Allah ya shirye ki. Dariya Iman ta ce, to amin, tunda addu'a ce kika yi. Haka suka ringa tsokanar Hanan, ita kuma tana kuka, da ta gaji da ta daina kukan ta yi ita ma ta biya masu suke ta shirman su. Kowa ya shirya zuwa wajen dinner party, a nan aka ringa ɗaukar wanda za su je. Ƙawayen amarya ne da amarya suka rage. Wata tsadaddiyar motar ta yi fakin a ƙofar gidan har guda biyu. Da na leƙa sai na ga ango ne da abokinsa. Waya sai danna ya kira Hanan ya ce mata sun fazo su fito. Babu ɓata lokaci suka fito su biyar. Hanan da su Iman sai da suka saka ta motar ta tukunna suka nufi ɗayar motar suka shiga. Na aka ja su zuwa inda ake shagalin bikin. A harabar hotel ɗin abokan ango ne da na amarya suna jiran isowarsu. Ana bakin na aka buɗe musu suka fito cikin shiga ta alfarma, kayan su iri ɗaya ita da angonta. ‘Yan matan amarya an sha anko, kowace ta ci ado na kece raini. Can na hango su maman Ihsan ta hannun dama, su Maryam da sauransu an sha anko ana ɗaukar selfie. Ni kuma ina gefe ina kallon ikon Allah. MC ya shaida zuwan amarya da ango, nan kowa ya mai da ido bakin ƙofa. Jerowa suka yi suka shigo cikin hall ɗin. Hanan duk ta takure kanta a ƙasa. Yayar Faris kuwa sai haɗe rai take tana zagin Hanan da Ilham da suka yi anko iri ɗaya. Kallon antin Faris ta tana murmushin farin ciki.
Ta ce, "Alhamdulillahi, na gode wa Allah da mijina ya auri yarinya nutsatsiya mai kamun kai, ba kama gari banza ba. Kuma da ke zagin mu, kin rage mana aure, kin rage mana aure dai an yi shi, sai dai masu baƙin ciki su mutu, da wanda suke so ba a son su, nan gani nan bari, mijinmu daga mu ba ƙari." Ehe, Ilham ta ƙara shin wani tana yin fari da ido. Antin Paris ta ce, "Kut, ke wayaushe kika yi baki da har kike faɗa min magana son ranki? Ba komai, ai laifin mijinki ne, amma za ki ga me zan yi nan gaba." To masu sauraro, kafin mu ga me za ta yi nan gaba, mu ɗan sarara a nan, sai mu je kuma a gaban mu ga me za ta yi. Yanzu dai mun san dai ai bakin tsanya ya mutu, tunda dai Faris ya yi amarya, in ba dai ita ma amarya a zo ba a son ta ba. To masu sauraro, anan za mu dakata. Ni Mami ba nake muku fatan alkhairi.